Wani bawan Allah ya yi wata tambaya wadda ta sa gaskiya na ji na ce ka ikon Allah, yanzu dama akwai irin waɗannan. Ya ce shi gaskiya tambayarsa tana da tsayi. Ya ce shi yana wasa da sallah. Ya ce yana matuƙar sakaci akan yin sallah. Wata rana zai haɗa salloli uku ko huɗu kafin ya zo ya yi su. Ya ce sai da magariba ko isha kafin ya haɗa duk sallolin yini. Sannan wani lokaci ma zai tsallake wasu kwanaki bai yi ba. Ya ce yakan yi kwana 3 ko 4 ma ba tare da ya wasu salloli ba. Wata rana kuma ya yi su duka. Kuma yake cewa wai ya kasa dainawa. Kuma ya yi karatun ƙur'ani, ya yi addu'a akan ya daina, amma kuma bai daina ba. Kuma ya ce ga shi dai yana da kyakkyawar alaƙa da mutane, amma tsakaninsa da Allah akwai matsala. Me mafita? Gaskiya zan gaya maka, kana wasa da wuta. Kana wasa da wuta, kuma ina so in gaya maka kana tsakanin gadar musulunci ne da kafirci. Idan ka ci gaba da yin wannan abun, to za ka fita daga cikin musulunci kwata-kwata ka zama kafiri. In ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahumus salah. Alkawarin da ke tsakanin musulunci da kafirci sallah ne, shi ya rage alkawarin da ya zaunar da kai a cikin gida. Faman tarakaha faqad kafar, duk wanda ya barta haƙiƙa ya kafirta. Akwai gyara a wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam? Akwai wani ƙarin bayani da kake nema? Ba wani ƙarin bayani. Duk wanda ya bar sallah ya zama arni. Shi yasa wasu malamai ke cewa idan aka kira sallah, kai da kake cewa za a iya tsallake 1, 2, 3 baka yin nan ba, kana ji aka yi sallah baka yi ba, aka zo lokacin injury time baka yi sallah ba, aka ƙara extra time baka yi sallah ba, har lokaci ya zo ya fita, muhtari da daruri duka ya fita, to lokacin yana fita kai kuma ana declaring ɗinka arni, ka fita a musulunci gaba ɗaya. Ta yaya za ka zo kana wasa, wai har ka zo ka ce kana karanta ƙur'ani, kana nafiloli, wai kana addu'a? Kawai ka fara sallah ko ka zama kafiri ka shiga wuta. Sallah ba abun wasa ba ne. To wani musulunci ne rage wanda baya sallah? Kuma wani irin abun kunya ne ya rage wa matashi wai a ce sallah tana bashi wahala? Sallah raka'o'in da duk bai wuce ka gama su a minti 10 ba. In aka tara maka sallolin nan dukkansu kowace minti goma goma ya ishe ta. In ka yi su duka biyar ɗin bai ma kai awa ɗaya ba a cikin 24 hours. Da sallolin nan 50 ne, aka rage 5, aka rage 10, aka rage, aka rage har suka dawo 5. Da za ka yi guda 50, yanzu ya zama za ka iya gama su a ƙasa da awa ɗaya dukansu. Amma ka ce wannan ma ya gagare ka, kuma ka ce wa kai musulmi ne? Wani wa'azi kake so a yi maka? To ni dai abin da zan gaya maka shine tabbas kana wasa da wuta, kuma kar ka sha da wai tabbas in ka mutu a haka sai ka shiga wuta. Ina razanar da kai da cewa kar ka ɗauka wuta wasa ce, wuta da gaske ne, kuma duk wanda baya sallah ya mutu sai ya shiga wuta. In ji Allah, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce waɗanda ba sa yin sallah kwata-kwata 'yan wuta ne. Allah ya ce waɗanda suke yin wasu sallan su bar waɗansu 'yan wuta ne. Allah ya ce waɗanda suke jinkirta sallah lokacin ta fita ma 'yan wuta ne. To ta ina za ka fita kai? Waɗanda ba sa yin sallah kwata-kwata, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya, za su shiga wutar gayya. Allah ya ce waɗanda suke tsallake salloli akan lokacinsu za su shiga wuta.
Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Ta ya za ka yi ka tsira? Saboda haka kar ka yi wasa da wannan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce khamsu salawatin faradahunna Allahu ala al-ibad. Salloli biyar ɗin nan Allah ya sa dole ne, ba ɗaga kafa, ba compromise, ba sassauci akan kowane bawa. Duk wanda ya mutu yana yin su, akwai alkawari tsakaninsa da Allah. Duk wanda ya mutu baya yin su, to haƙiƙa Allah sai ya sa shi a wuta. Don haka ba maganin wannan matsalar taka sai wuta. Ba magana ce ta wasa wai in maka addu'a ba, wata addu'a da za a maka. Kuma ka daina addu'a kawai ka fara sallah. Duk wanda kaga suna sallah nan ba addu'a suka yi ba. Amma idan ka fi so ka shiga wuta, to ka zaɓa abun ka, ba wanda ya sa ka dole. Allah ya kyauta. Sannan kuma to wannan dai na gama da shi. Sai wannan yake cewa ai magana akan wanda ya manta ya yi raka'a uku a sallar asham, akan zai ƙaro raka'a ɗaya. In ya tashi zai, in ya gama zai yi ba'adi mana. Da sallar nafila da sallar farilla dukansu ɗaya ne a wajen sujadar rafkanuwa, tunda dukansu sallah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza saha ahadukum fi salatihi was salatu tashmalu al faridata wan nafila. Yace menene laduban musabaha da zaka yi da iyayenka ko malaminka? Shin kai zaka fara bashi hannu ko shi zai fara baka? Idan dukansu masu fahimta ne a irin al'adun da su a wurinsu wannan ba komai ba ne, to sai kana iya fara ba su hannu. Amma idan waɗanda su ba sa da wannan fahimtar ne, to sai ka jira in ya baka ka karɓa, in bai baka ba salamun salamun. Kuna fahimta? Yawwa, kar ka je wajen babanka don ka ji na yi wannan karatun ka ce baba salamu alaikum, babanka ya tsitsi ne maka, ni ba ruwana. Ba dole ba ne wannan musafahar. In babanka yana da wannan fahimta ku yi, in bai da wannan fahimta ka tattambaye shi ya amsa, ka tashi ka tafi abunka. Shin ya halatta idan mutum na tilawar Alkur'ani a masallacin ya kai ayar da ake sujada yayi ko da baya kallon alƙibla? Eh, da sujudu tilawa da sujudu shukur ba dole sai ana kallon alƙibla ba. Sannan ba dole sai ana da alola ba. Wanda yana tambaya cewa mutum ne baban a'a. Wanda yana tambaya cewa liman ne yake jan sallar tarawih yana raka'a biyu sai ya sallama, sai manta ya uku, ya zai? Wannan na faɗa ko? Sai tashi ya ƙaro sai ta zama huɗu, sai su shuje da ramkanuwa. Ya ce daga cikin kayan abinci wanne ne ya halatta mutum ya sa ya ajiye? A wannan na yi shi a wancan satin. Ina tsammani dai duka mun gama da tambayoyi, kuma da wannan ne muka ƙare da karatun yau. Sai Allah ya kai mu gobe idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa da rai da lafiya, za mu ci gaba da daddare kamar yadda muka saba. Kar ku manta kuma kamar yadda na ce za mu rufe karatun idan Allah ya kai mu ranar Litinin 24 ga wata, kuma da yamma za mu yi bayan sallar la'asar in Allah ya kai mu. Allah ya nuna mana da alkhairi, ya karɓa mana ayyuka na ƙwarai, ya gafarta mana kurakurai. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.